Irin matakin da kamfanin WhatsApp zai ɗauka ga duk wanda ba su amince da sabbin tsare-tsarensu ba. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan channel na mai albarka, Hikima TV. Idan wannan shine zuwan ka na farko, muna roƙon ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa. Idan kuma wannan bidiyo ya burge ka, muna roƙon da ka mana like, sannan ka yi sharing domin su amfana. Kamfanin WhatsApp ya ce masu amfani da manhajar waɗanda ba su amince da sabon tsare-tsarensu ba za su rasa damar amfani da manhajar ta WhatsApp. Kamfanin ta ce za ta ba masu amfani da manhajar dama har zuwa 15 ga watan Mayu na shekara na 2021 kafin dokar ta fara aiki. Wato kamfanin WhatsApp ya ba da dama ga duk wanda ba su amince da dokar su ba, to ya zuwa yanzu su amince kafin ranar 15 ga watan Mayu na shekara na 2021. WhatsApp ta ce sabbin tsare-tsaren da za ta gabatar za su ba masu kasuwanci damar biyan kuɗinsu ne. Kamfanin za ta riƙa karanta saƙonnin jama'a. Kamfanin manhajar WhatsApp, wanda yake mallakin kamfanin Facebook ne, shine mai kamfanin WhatsApp, shine mai mallakin kamfanin Facebook, ta sanar da hukuncin da za ta yi wa masu amfani da manhajar da ba su amince da sabbin tsare-tsaren nasu wanda ta bullo da shi ba, kamar yadda yake a bayanin da aka wallafa a shafi na intanet na kamfanin. An ba masu amfani da manhajar waɗanda ba su amince da shi wannan sabon tsarin nasu ba ranar 15 ga watan Mayu da su hanzarta domin su amince da wannan dokoki nasu, kamar yadda jaridar The Nation ta rawaito. Waɗanda hakan ta faru da su, idan har aka rufe ma, idan baka amince da wannan tsari da WhatsApp ya fito da shi ba, to idan hakan ta faru da kai, to za ka sami damar ko kuma za ka rasa damar karanta saƙo a manhajar. Wato ba za ka samu damar karanta saƙon da aka turo maka ba a ita manhajar ta WhatsApp kenan, a cewar kamfanin. Amma za su iya ganin ko kuma za su iya amsar kira idan an kira su kenan, kuma za su iya ganin alamar shigowar saƙonni, amma hakan na ɗan wani gajetaccen lokaci ne. A shirar da aka yi da TechCrunch, kamfanin ya ce gajeren lokacin zai iya kasancewa makonni kafin a rufe shafin nasu a ranar 15 ga watan Mayu. Masu amfani da manhajar WhatsApp na iya saka saƙonninsu waɗanda suke duba da kuma dokokin da WhatsApp ya tsara da su na waɗanda suka daina amfani da manhajar. Shi kansa WhatsApp yana samun damar goge saƙonni ne idan har aka yi kwanaki 120 ba ya amfani da WhatsApp ba. Idan ba a manta ba, a watannin da suka gabata kamfanin WhatsApp sun fidda sabuwar sanarwa kan cewa dole za su na ɗaukan bayananka da kake amfani da shi a shafin WhatsApp suna kai shi shafin Facebook. Wato suna siyar da bayanan mai amfani da Facebook zuwa mai amfani da WhatsApp zuwa Facebook da sun Instagram. Hakan ne ya sa mutane da dama, musamman a ƙasashen ƙetare kamar irin su America da sauransu, wasu har ya yi sanadiyar daina WhatsApp ɗinsu, kasancewa za a fara ɗaukan bayanansu da suke yi na sirri a WhatsApp akan tura shi a kafofin sada zumunta na Facebook. Hakan ne ya sa to WhatsApp ya fidda wannan tsarin ne na cewa dole kowane mai amfani da WhatsApp ya yarda da wannan hukuncin, wato a ɗauki saƙonninka ko kuma a ɗauki bayananka ko kuma sirrikanka na chatting da kake yi da sauransu daga kan WhatsApp a aika shi zuwa Facebook. Ya ce dole kowa ya amince. Tun a wancan watannin baya da suka gabata ya fidda wannan sanarwar. Hakan ta sa mutane da dama suka yi ta kuka akan hakan. To kuma yanzu ya fidda sanarwar, duk wanda bai amince da wannan ba, to daga ranar 15 ga watan Mayu na wannan shekara na 2021 za a rufe WhatsApp ɗinsa, zai daina aiki, zai daina amfani. Kasancewar shi kamfanin Facebook tun daɗewa dama kamfanin Facebook, mai kamfanin Facebook shine mai kamfanin WhatsApp. Baya da haka kuma hanyar samun kuɗin da yake samu, kuɗin shiga ta Facebook, wato WhatsApp, kuɗin da yake samu, kuɗin shigar da yake samu na WhatsApp, yana samun su ne ta bisa ɗaukan bayanan da ake tattaunawa a kansu akan siyarwa shafuka domin su san irin abubuwan da suke buƙata. Wanda a bidiyon da ya gabata na baya can na kawo muku dalili da kuma hanyoyin da suke bi wajen samun kuɗi, hanyoyin da ake samun kuɗi ta WhatsApp. To wannan hanyoyin ne. Idan ba ku manta ba, za ku ga shi Facebook, shi WhatsApp ba kamar sauran chat ba ne wanda za ku na ganin talloli da sauransu, shi babu wannan. To ai za na san za ku yi tunanin ta yaya ina suke samun kuɗaɗen shigansu. To wannan abubuwan da kake yi, chatting da kake da sauransu, wannan bayanan su ne ake sayar da su wa masu Facebook da sauran manya-manyan ma'aikatu. Shi yasa yanzu ya zama wajibi yana ɗaukan bayananmu yana kai su Shafinsu na Facebook, domin kuwa a free muke yin sa. Yasa lokacin idan ka fiye ambatar wani abubuwan a chatting na WhatsApp, to da kawo Facebook sai ka ga ana sako ma tallan abin, wanda a baya na muku wannan bayan. To dai wannan shine sabuwar dokan da WhatsApp ya zo da su. Saboda haka idan ka update na WhatsApp ɗinka, za ka ga sun iya sako ma notification, ko kuma wasu na san an sako musu ma a farko tun idan lokaci ɗayan kan WhatsApp za ka ga an sako ma sanarwar, wanda sai ka amince idan ka amince, idan kuma baka so sai ka yi decline ɗinta. To ƙarshen wannan rahoto kenan, da fatan an ji daɗin sa. Na gode.